Shugabanni na ƙwarai suna sauraron shawarwarin mutane, suna kuma sauraron kunnensu yana sauraron kukan mutanensu. Duk shugaba da zai zan ba zai saurari kukan mutanen shi ba, ya nuna shi ya isa, abin da duk ya so kawai zai yi, to ba zai nasara a mulkinsa ba. Mulkinsa kuma ba zai zamanto mai karko ba. Wannan shugaban ƙasa namu, Bola Ahmed Tinubu, lokacin da ya anshi mulki, akan ya anshi mulki ma tun yana kamfen, a fili ya faɗa wa mutane, ya ce, "No matter how you protest, I will remove subsidy." Haka ya faɗa. Duk yanda za ku kai gurin zanga-zanga, ku hau kan titi ku ce ba ku yadda ba, tunda ai ya zuga mutane da shi da wasu jagororin 'yan adawa a shekara ta 2012, an yi ma Jonathan wannan tawayen, an zo an fito an rufe ƙasa gaba ɗaya, ba jirgi ta sama, babu ta ƙasa, ba titina, ko ina an yi blocking. Ko Jonathan ya ƙara kuɗin mai, sai da aka rage. To shi sai ya zo, su da su fa aka yi wancan, suka soka, suka aibata, amma sai ya zo ya ce, ko me za ku yi, ko mun zurfin zanga-zangar da za ku yi, sai na cire tallafin mai. Kuma talakawan suka ce ba damuwa, ba mu tiyar shinkafa ɗaya kawai da 2,000 ya isa. Suka anshi tiyar shinkafa ɗaya da 2,000, shi kenan, magana ta ƙare. Sun yadda a janye tallafin ma. Kaga mutum ya tsufa a shekara 35, 35, kaga mutum ya tsufa, ya yi baka har ya tankware saboda yunwa. To wani in ya ci abinci yanzu, kila sai gobe yau haka in ya samu, in ma bai samu ba shikenan, sai ga lantoyi a gari kawai. Allah ya sauƙaƙe. To saboda haka shugabanni na ƙwarai suna jin shawara. Shugabanni na ƙwarai suna sauraron al'ummarsu gurin aiwatar da kowane irin abu na mulki. Shi ya sanya ma duk da Bature da ake ganin shi watsatse, ya sha giya, ya ci naman alade, amma a shugabanci akwai, kaman Ingila da ta mulki Najeriya, akwai House of Commons, akwai House of Lords. In wani abu ya tashi, House of Commons za su zauna su debating, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wanda suka fi rinjaye, kamar yadda ake cewa a demokaradiyya, majority carry the vote. To wannan shine shugabanci. Saboda amma shugaba ya zamanto azzalimi, shi abin da yake gani dole ka yadda ko baka yadda ba, wai kawai za a zalunce ka, dole a zalunce ka. To irin wannan shugabannin su ne fir'aunoni na zamani kenan. Allah ya mana tsari da su. Saboda haka manzon Allah ya zuba karamar shi, ya bayyana karamci. Akwai sanda aka zo yaƙin Badar, Badar Sugura ne ko Badar Kubra ne? Akwai yar Annabi, ba shi ya haife ta ba, amma shi ya riƙe ta, ko Zainab. Wasu suna cewa Aisha, suna cewa ba Aisha ba. To ko Aisha ce ko kuma ba Aisha ba dai, shi ya riƙe ta, ya aurar da ita a Makka. Da zai mata aure, sallallahu alaihi sallama, sai ya ɗauki ya sai mata wani zinare ya bata kyauta. Saboda haka mijinta yana kafiri bai yi imani ba. Mijinta yana kafiri bai imani ba. Ita kuma ta yi imani, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ta baro gidan mijinta ba a lokacin. Saboda haka aka zo yaƙi, aka kama mijinta a cikin waɗanda sun taho da masu mai guba, suna neman su samu dacen Annabi su tsira wa Annabi, yadda ko da biyar su a take ba, guban nan da nan za ta buge shi. Aka kama mijinta, ya shiga cikin bayi, manzon Allah bai sani ba. Aka ce, to yanzu waɗannan bayi a sai da su ne ko kuwa? Manzon Allah ya ce kowa ya fanshi kanshi, kowa ya fanshi kanshi. Mijin ya aika wurin Zainabu, matar Annabi, Zainab yar Annabi kai, afwan, yar Annabi, ko kuma yadda Annabi ya riƙa. Saboda haka ya aika ya ce a je a anso abun wuyanta ya fanshi kanshi da shi. Aka anso, aka kawo, aka zo ana gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, gashi wannan ya fanshi kanshi, gashi wannan, gashi wannan. Aka zo kan wannan, ya ce, a wannan kaman zinaran da na sai ma Zainabu. Ya Rasulullahi, ai shine an kama mijinta. Ya ce, to ai ba ku gaya mun ba. Ya ce a je a mayar ma da Zainabu kayanta. Nawa ne kima zinaran? Kaza ne. Manzon Allah ya fanshe shi da shi. Dan Allah dan Annabi, yanzu mutum a duniya ka gaya mun wane ne zai iya haka? Ka ba mutum a wurin yarka, ka yi imani Allah ya aiko, ka yi yin imani, ya shiryo a zo a yaƙe ka, a kama shi, ka kuma fanshe shi. To in ba sai na Rasulullahi ba, zai haka? Saboda haka shi sanya manzon Allah mai Shiriniya yake cewa safuhun aniz zallati hatta ka annahu sawa'ul ladaihi man yudi wa man ya'si. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Domin mutum zai iya samun matsalar farko babba a rayuwar shi wadda har ya mutu ba za ta warke ba idan ya samu mata ta banza, musamman daga nan, musamman kuma wanda ta yiwu talaka ne, bai da ikon ya ƙara wani auren, ko kuma a'a yana da ikon ya ƙara auren amma in ya ƙara bai da inda zai iya ajiye wadda ya ƙara ɗin, to za ta iya zamanto maka matsala har abada. Shi ya sanya akwai wani daga cikin malaman Misira da aka yi, Dr. Ɗa Hussein, yana cewa almar'a, ita mace gairu saliha, wadda ba ta ƙwarai ba, kasijinil mu'abbad, kaman ɗaura rai da rai aka yi wa mutum. In dai mutum ya yi kuskure bai samu mata ta ƙwarai ba, kuma aka yi sa'a mutumin nan talaka ne wanda ba zai iya ƙara auren ba, ko wani dalilin da ba zai iya ƙara auren ba, to kaman an ɗaure shi ne ɗaure rai da rai, wanda kullum cikin baƙin ciki mutum yake. Ko da ya je wani wuri, wani harkokin shi ya samu yana jin daɗi, sai ran shi ya ɓaci da ya tuna da abin da zai tara a gida. Hakanan ita matar idan ta auri mutumin da ba na ƙwarai ba, shi ma ko mun farin cikinta, ta je gidansa ana hira, an yi kaza, an yi kaza, da ta tuna za ta koma ta tarar da shi, to ta san ta shiga cikin matsala. Tashi wannan mutumin da ta san za ta koma ta same shi, ta san ta shiga cikin matsala, ita ma ta shiga cikin sijinul mu'abbad. So da haka da mace ta ƙwarai da miji na ƙwarai, duk wanda aka kuskure to an shiga cikin matsala. Kana ma 'ya'yanka tarbiyya, kana so su bi dama, ta ce a hagu. Ka gama fada, kun ji ko? Eh, kun ji, kun ji, shikenan. Ka fita da safe ka tafi ofis ko ka tafi kasuwa, ce ku kyala babanku da Allah, bai son ku ci gaba ne. Ɗau buhunka kawai je tsinci tsincen ka a bola. Yanzu in sallah ta zo kana kallo za ka ga wani an mai ɗinki, shi ba wani ɗinkin kirki zai muku ba. Shikenan sai ta ɓata masa tarbiyya. Su je bola su tsince tsince, kai kana tsammanin suna zuwa makaranta. In an je makaranta yau, gobe za a je ba. In an je yau, gobe za a je ba. In an dawo a kunna TV a yi ta kallon fim, ba ruwanta da wannan abin da ya shafa. Ita dai kawai sun je sun yi tsince tsince, daga tsince tsince an haɗu da abokan banza, an je an ɓaci, ita ba ruwanta, ita dai burinta abin da take so a kawo mata wani abu. To kaga akwai mishkila babba. Haka nan idan mijin ya zama na banza ne, shi ma zai zama yashi ko ɗan shi bai ba da abinci ba, bai ba da sutura ba, bai sa su makaranta ba, ruwan shi. Akwai su da yawa. Za ga mutum ya kima babban riga ta 100,000 kaza, amma wallahi ba ruwan shi da abin da ya shafi karatun 'ya'yan shi, ko su yi ko ka su yi, ko su ɗaya ubansu ɗaya. To irin wannan dukkansu ana neman tsari da su.